الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Alhamis, 26 ga watan Sha'aban, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1445, daidai da 7 ga watan March, shekara ta 2024. A ci gaba da gabatar da waɗannan muƙaddimat na wannan tafsiri na bana da muke ƙarƙashin tafsirin ayoyin Suratu Zumar, wannan ne karatu na 15, a inda muƙaddimanmu ta yau take ɗauke da taken Daurul Ulama Daurun Azimun fil Mujtama, rawan da malamai za su taka wajen cire ma al'umma kitse a wuta da samun masu da kyakkyawan mafita da tabbatar masu da samun kyakkyawan makoma da cire masu damuwa da mugun tunani da kuma kunci da ɗora su a kan turba ta ƙwarai da ke cike da alkhairai da ƙoƙarin wanke abin da ya tsatsa a cikin zukatan al'umma. To rawa ne wanda yake babba, aiki ne wanda yake cike da kima da daraja. Shi yasa duk al'umman da ta rasa malamai, wannan al'umma ta yi asara. Duk al'umman da ya zama ba ta girmama da kallon malamanta da daraja da kimanta su da kuma mutunta su da bayyana darajansu, to ko ita wannan al'umma ta taɓe kuma tabbas za ta wulaƙanta. Domin kamar yadda malaman musulunci suka faɗi tintini cewa su malamai su ne khulafa'ur rusul, su ne khalifofin manzanni, su ne waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi bayani a kansu cewa al'ulama'u warathatul anbiya, su malamai su ne waɗanda suka gaji annabawa. Nabi ya ce annabawa ba su bar gadon dukiya ba kaɗai, su annabawa sun bar gadon ilimi ne. Faman akhadahu akhadha bi hazzin wafirin, duk wanda ya ɗauki harkan ilimi to hakika ya ɗauki kaso wanda yake cikakke, gwaɓaɓɓe, mai cike da daraja. Wa humul ladhina yuslihuna ma afsada nas, su malamai ne kaɗai ke iya gyara abubuwan da mutane suka ɓata, suka yi ɓanna ta hanyar kafirci ko shirka, bid'a, zalunci Fasikanci, son zuciya da miyagun al'adu. Malamai ne kaɗai suke da kayan aikin gyara waɗannan ɓanna, saboda su ne waɗanda Allah maɗaukin sarki ma baiwa ya zan suna riƙe da Alkur'ani da sunna a bisa fahimtar malaman farko. Wa yajtahiduna fi tawjihin nasi ila alkhair. Su malaman nan su ne waɗanda suke tsaye ba dare ba rana wajen ƙoƙarin ɗoɗɗora al'umma zuwa ga abin da yake shine daidai wanda Allah maɗaukin sarki yake so. Suke lalubo su ƙwaƙulo duk inda alkhairi yake da zai sa al'umma su tsira a rayuwarsu ta duniya, su samu kyakkyawan sakamako a rayuwarsu na lahira, su ɗora su a kai. Wa qad akhbara annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma tabbas annabi ya ba da labarin cewa annal ulama hum warathatul anbiya, su dai malamai su ne magada annabawa. Abu ne mai sauƙi idan ka ce ba ka yadda da malamai ba, shakuruminka, manzon Allah ya yadda da su. In ka ce ba za ka yaba wa malamai ba, ba matsala, manzon Allah ya yaba musu. Idan ka ce kana ƙin malamai, ba matsala, a nan ma akwai waɗanda suka ƙi annabawa da manzanni. Shi ko manzon Allah cikin al'umma kaf, to malamai ya ware su, ya tsamo, ya ce waɗannan su ne nawa. Da zai bar amanan Alkur'ani da sunna da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, da zai tafi ya bar wannan al'umma mai daraja a hannun malamai ya danka su. To su malamai ka bi su ka rabauta, ka fanɗare ka wulaƙanta. Abin da ya kamata shine ka biyayya, su ɗora hannunka abin da yake shi a daidai, sai ka dace da abin da suka dace da shi. Walwajibu ala ahlil ilmi, malam ya ce, kun ga abin da yake wajibi ga su malamai da Allah madaukin sarki ya ma irin wannan lutufi, ya masu wannan baiwa, ya kalle su da idon shi na rahama, an yajtahidu fi islahi umurin nas, su yi ƙoƙari matuƙa iya iyawansu su tabbatar da sun kyautata kuma sun gyara al'amuran mutane. Wa taujihihim ilal khairi, sannan su yi ƙoƙarin fuskantar da al'umma zuwa ga abin da yake shine kaɗai alkhairi. Kada malamai su biya rima su sha kiɗa, kada su ara su yafa ɓannan da mutane suke yi. Wai suka ce idan ka shiga gari kaga kowa da jela, to kai ma ka tsinka ka ɗora. Wai inda baki ya karkata, wai ka lura mutane ina suke, me suke faɗi, ina ra'ayinsu ya karkata, wai ka bi. Kana malamin? Wannan harka ce ta 'yan duniya, harka ce ta marasa manufa da saiti. Su ne masu cewa inda baki ya karkata nan ya muke da lala. Su kuma malamai su ake bi, ba su bin kowa, saboda su Alkur'ani da sunna suke bi. Su jagoran su Allah da ma'aiki ne. Saboda haka in ka bi su, to ka bi Allah da ma'aiki, ka bi Alkur'ani da sunna. Idan malami ya stepping down ya koma yana bin ka, to ya ɓaci. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya umarci wasu manyan annabawa biyu da su la'anci malaman Banu Isra'ila. Laifinsu kanu layatana hauna an munkarin fa'aluhu, suna gani al'umma suna ɓanna, suka bi yarima suka sha kiɗa, ba su hana su ba saboda gudun zagi, suka, zargi, cin mutunci, yarfe, ƙage, suna gudun a wulaƙanta su. Allah ya ce kai, to Allah ya tsine muku albarka.
Ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, sai da aka umarci Annabi Isa ɗan Maryamu da Annabi Dawuda alaihi massalatu wassalam suka tsine masa albarka sakamakon sun ga ɓanna raɓa-raɓa sun ƙisa hana. Allah ce tar da irin wannan aiki. Shi yasa aikin malamai shine duk inda suke kicibir da ɓanna su faɗa, kuma aikin malami bai ƙarewa. In al'umma suka gyaru, suka kintsu, suka yi saiti, to kuma zai ci gaba da faɗin falala na wannan aikin alherin. Shi malami sana'an shi sana'a ce ta kullum kullum. An fahimci wannan da kyau ku? Kuma kada wani malami ya tunanin wai ai mutane suna suka suna zagi. A'a, wanda ka gada ba a soke shi an zage shi ba, ba a kore shi a garinsu ba, ba a fasa mashi kai a Ta'if ba, ba a karya mai haƙori a Uhudu ba, ba a zage shi an ci mutuncin shi surori suka sassauka, ga ire-iren su nan irin Suratul Munafiqun. Kada wani malami ya nuna damuwa wai don wata al'umma ta yi suka ko ta yi zagi ko suna sharri ko suna ƙage. Bai yi wa malaman sun yi katsalandan a kan ɓannansu ne. Ƙila ba mamaki a wata harka tasa ta tattali malamai sun yi tsokaci a kai, ko kuma sun yi tsokaci a kan ɗabi'u da mu'amalansu, ko a kan aƙida da siyasansu, ko duk abin da su suka ɗauka a matsayin shi an mafita a rayuwarsu ta yau da gobe. Mai yiwa malaman sun nuna masu ko sun nuna ma al'umma cewa ba fa daidai ba ne. Duk mutumin da za ka ware in ba Allah maɗaukin sarki ya nufe shi da rahama ba, ka nuna abin da yake ba daidai ba ne, wallahi sai ya adawa da kai. Shi yasa Waraqatu bin Nawfal haka ya gaya ma Annabi, ya ce duk wanda ya zo da irin abin da ka zo da shi sai an yi adawa da shi. Hikiman karanta tarihi kenan. Ka kalli irin yadda shekara 950 aka yi ana adawa da Annabi Nuhu, aka yi adawa da Annabi Salihu, Annabi Shu'aibu, Annabi Hudu, Annabi Lut, Annabi Ibrahim, Annabi Isa, Annabi Musa da mai gidansu baki ɗaya. Duk waɗannan sun fuskanci adawa iri-iri. An yi fito na fito, an kashe wasu, an ɗaura wasu, an kori wasu a gari, an ci mutuncin wasu. Kuma ka ɓata ma kanka lokaci. Ita wannan harkan asali ta samu. Ka tsallaka farkon halitta, tun da Allah maɗaukin sarki ya sanar da halittan Annabi Adamu, aka samu matsala, aka yi gwagwarmaya, Allah ya rufa wa mala'iku asiri, shaɗan ya fanɗare. Kenan duk mutumin da ya fanɗare wa malamai, to ajinsu ɗaya da Iblis, kuma shaɗan ne monitan ajin. Duk mutumin da ya biyayya ga malamai ya martaba su, to ajinsu ɗaya da mala'iku, mala'ika Jibrilu ne monitansu. Za ka ga abin da Allah maɗaukin sarki ma malamai baiwa, mutumin kirki da Allah maɗaukin sarki ke nufin shi da alkhairi, ƙoƙari yake bi wannan layin. Shi ko mutumin banza, to yana nan yana bin layin mai gidan shi Iblis da yake sassaita shi zuwa ga taɓewa. Sai ya mai addu'a, a kira shi bil hikimati wal mau'izatil hasana. Kada ka yadda, ya kai ɗan uwana mai daraja, zuciyarka ta cika da ƙin malamai da masu kallon uku ahu da daina ganin darajansu da ƙimansu. Wallahi kai a hankali. Kun fahimci wannan da kyau ku? Ka ji mutum ya ce mu ba ruwanmu da malamai, kai kai kai, to Allah da ruwan shi da su. Ina ruwanmu malaman ne? A annabi da ruwan shi da su. To jin wannan kaɗai ya kamata ka yi saranda. In kana da wani abokin adawa ko hamayya, to kada malami ya zama yana ciki. In ba haka ba, sai Allah ya sukurkuta al'amarinka kaf, domin manufan da yake da shi akan bayan shi ta tabbata. Domin a matsayinka na ɗan kasuwa, ba kai ne kake isar da manufofin Allah ga bayi ba, suwaye? Malamai ne.
Ɗan siyasa ba shi ke isar da manufofin Allah zuwa ga bayi ba, malamai ne. Haka ma'aikata gwamnati, haka manoma, haka koma waye da ke rayuwa bayan ƙasa, malamai ne ke wakiltan Allah ai. To idan aka zubar da su, to kenan an zubar da manufofin Allah a bayan ƙasa. Wannan nasiha ce ta musamman zuwa ga 'yan uwa. Malamai iyayen al'umma ne. In za ka iya adawa da iyayenka, to ko za ka iya adawa da malamanka. Mun fahimci wannan da kyau ko? Domin malami sama yake da kowa. Su ma'aikata ofishin Allah subhanahu wa ta'ala ne da manzannin shi. Allah ka samu dace. Wa an ya'muruhum bil ma'ruf, sannan dole ne malamai su riƙa umurtan al'umma da abin da yake kyakkyawa ne. Wa yanhuhum anil munkari, sannan su tsayu su hana su duk abin da yake mummuna ne. Ko da kuwa al'umman za ta suka ko za ta zagi da bakan magana da habaici, duk tsokacin da za su yi, wallahi sun makaru, ku gaya musu gaskiya. Wa an yasbiru alal adha, kuma su yi haƙuri. Ya ku iyayen al'umma malamai, ku yi haƙuri akan kowane irin suka da zagi, sharri, ƙage, ɓatanci, yarfe da waɗannan kangararrun za su yi muku, kakku damu. Amalan bi ƙaulihi azza wa jalla, saboda aiki da faɗin Allah madaukakin sarki, wa man ahsanu ƙaulan mimman da'a ila Allah. Ai babu wani da ya zance mafi kyau sama da wanda ya kira abi Allah. Wani zaka ga zancen da tafi mai kyau shine wani ɗan siyasa ya hauduru, ko wani mawaƙi ya kaɗa ganga, ko a dandalin hiransu a zabga ƙarya, da duk wani wanda yake jin akwai wani zance wanda yake ƙayatar da shi, to bai kai zancen wanda ya kira zuwa ga bin Allah ba. Su ake kira kan abi Allah? Malamai ne. Duk wanda kaga yana magana, in ɗan kasuwa ne, so yake a mai ciniki; manomi, so yake a bashi taki; ma'aikaci, a ƙara mai albashi; wane wa wane kaza, wane kaza. Shi ko malami kullun kiran da yake yi, abi Allah da ma'aiki. Sai Allah madaukin sarki da kanshi ya ce cikin masu zance kaf babu wani wanda ya zance mafi kyau irin zancen da malamai suke yi na a zo abi Allah, wa amila salihan, sannan kuma ya aikata aiki na ƙwarai, wa qala innani minal muslimina, kuma ya ba da shelan cewa kun ganni to musulmi nike. Duk wanda ka samu cikin karkasuwan mutane, za ka ga wani abin da ran shi yake so yake kiran abi. Idan ka zo da kishiyan wannan, to ko zai adawa da kai, zai fito na fito da kai, lallai zai ce baka kyautata mashi ba. Jama'ar annabi, kuna gano wannan da kyau ko? To malamai sai an yi haƙuri. Shi yasa wal asri ai tana nan da Allah ya ce innal insana lafi husrin. Ɗan adam, duk wani bil adama, kowa da kowa cikin mutane, Allah bai ware ba a cikin wannan jimlan na farko. Ya ce wallahi sun tafka asara. Sai ce illal ladina amanu, sai waɗanda suka yi imani. To je ka bincika ka duba imaninka na nan, imaninka bai rauni ba? Shin cajin batirin imaninka bai lo ba? In ya sauka ka ƙara. Illal ladina amalu, sai ce wa amilus salihat, sai wanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai. Wata wasau bil haqqi. Kaga malamai sun yi imani, sun yi aiki na ƙwarai, kuma soke wasiya da abu Allah. Wata waso bis sabari, to dole kuma sai an ba da haƙuri. Ɗan adam har kullum aduwu ma jahila, shi yana ƙin abin da ya jahilta ne, sannan kuma yana fito na fito da duk wanda ya nufi ya saba ma muradin shi kowaye.
An gano wannan da kyau ko? Ku je ku karanta tarihin Annabi Musa da Fir'auna. Duk adawan da ta faru tsakanin Annabi Musa da Fir'auna adawa ce ta kara ra'ayi da mafita da manufa da kuma kujerar mulki. Haka Annabi Ibrahim da Namarud, haka dukkanin annabawa da kangararrun mutanensu. To duk wanda ya fito na fito da malami, abin da ake so da malamin nan ya yi haƙuri, lokaci ne. Wa amalan bi ƙaunin lahi ta'ala, har ila yau da kuma aiki da faɗin Allah Madaukakin Sarki, udu ila sabilin rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Kai kira, ya kai akramakallah, ki kira mutane zuwa ga su bi tafarkin Allah Maɗaukakin Sarki da hikima da kyakkyawan wa'azi da lallausan sauti da murya. Kar ka kausasa, ka zafafa. Wajen zafi ai zafi, wajen sanyi ai sanyi. Wannan shine mau'izatul hasana. Idan aka zo wajen zafi aka yi sanyi, ba wa'azi mai kyau ba. In wajen sanyi ake zafi, wajen zafi ake sanyi, wa'azi bai zama kyakkyawa ba. Amma kowane ba ɗora shi a mahallin shi. Wajadilhum billati hiya ahsan. In kai wa'azi suka ja, ka ja da hujjoji mafiya kyau na Alkur'ani da Sunna. Ba kawai dan sun ja sai ce to shikenan, to shikenan, to mu biye musu a zauna lafiya. A'a, sun ja ka ja, ka gaya masu gaskiya. Sun ƙi saki, ka tsaya inda kake. Za su je za su dawo ne. Ban fahimci wannan da kyau ko? Matocin da sun ja sun ce ba su yadda ba, to don a zauna lafiya shikenan, to kai stepping down, ka komo ka raka su kai. To sai Allah maɗaukin Sarki ya saka ka cikin wancan tsinuwan da aka yi ma Banu Isra'ila. Ai malami bai bin wanda ba malami ba. Haka ji mutum ya ce wasu malaman nan wai sun tsaya wai su dole a bi su. A'a, ai bin malami bin Allah ne. Mun gano wannan da kyau ko? Kai in an bi ka me za ka yi? Kasuwa za ka yi mutane. In an bi ka me za ka yi? Duro za ka ɗaura su su yi kamfen. In an bi ka me za ka yi? Kan me za ka ba su su gona? Ko ka aje sa ofis ta rubutu? Da duk abin da mutum yake shi ko malami in an bi shi zai ƙulla alaƙa ne kyakkyawa tsakaninka da mahalicinka, ka samu kariya, ba ka ba shiga wuta, ka samu tikitin shiga aljanna cikin sauƙi. Hakenan dole malamai za a bi. Bin malami bin Allah ne. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Da faɗin Allah madaukakin Sarki, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin. Aka ce ma annabi ka sanar da su, kun ga wannan ita ce tafarki na, ina kira zuwa ga abi Allah madaukin Sarki ala basiratin, ay ala ilmin wa basiratin wa yaqinin. Ana annabi ya ce kun gani akan haka nake. Sai ce wa manittaba'ani, da duk wanda ya bi ni. Su waye a sahun farko wajen bin annabi a wannan aikin? Su ne malamai. Kun fahimci wannan da kyau ko? In ka ce duk malamai sun lalace, shi kuma Allah ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, cikin bayin shi kaf masu tsoron Allah su ne malamai. Kaga kai ne mafi lalacewa kenan. Ba malamin da ya lalace, sai dai ka ce wanda ya saba ra'ayinka, bai bi manufanka ba, bai taimaki muradinka ba. An gano wannan da kyau ko? Amma malamai ba su lalace ba, don su ne tsarkakan bayan Allah. Ita ko kiyama ba ta tsayawa sai kan ashararai. Daga ran da malamai suka lalace, to juma'a ta gaba kiyama ce, domin al'umma sun gama lalacewa tas kenan. Domin al'umma in suka lalace, waɗanda za su rage ba a lalace ba su ne malaman al'umma. Su ne wanda iska za ta sauka mai sanyi da in sun shaƙa za su mutu dare ɗaya. Sai al'umma su zama ya taharajun, suna rayuwa irin na karnuka, jakuna, aladu, suna fasikanci a sarari. Annabi ya ce wa alaihim taqumu sa'a, akan waɗannan fajirai ne za a tsaye da kiyama. Kuna fahimtar wannan da kyau jama'a?
Allah kowa ya natsu. Yanzu muna karatun nan, akwai wani abin da ya faru da yake hankulanku gaba ɗaya ya tattaru zuwa nan. Da yawanku ba ku fahimta ba, amma mai yiwuwa waɗanda suke waje sun fahimci abin da na fahimta. Akwai dattijan da ya zo da mashin yanzu, yana ƙara suwa wajen masallaci sai kashe mashin ɗin, ya ta gungurawa da wata mata a bayan mashin ɗin, sai da ya wuce masallacin sannan ya buga ya tafi. Mutanen ma haka suke. Yanzu wannan ba martaba addini da mutunta Alkur'ani ba? Yanzu nan abin nan ya faru a waje, idona na hangen shi, ya zo nan sai ya kashe, sai da ya wuce can baya sannan ya buga ya ci gaba. Amma wani sai ya zo kusa sai ya darara hon shi a dole ga ɗan tsagera, wai ganin yake wai sautin shi zai fi sautin Alkur'ani. Tuntuni Qur'ani bayanin wannan: la tasma'u li hadha alqur'ani walgaw fihi la'allakum taglibun. Wai mutum zai zo gitta masallaci ana wa'azi, saboda bai tarbiyyantu da tarbiyyan Islama ba, wai sai ya riƙa magana yana ɗaga sauti, bai san haɗarin da yake ciki ba. A da masallaci kaɗai in mata za su unguwa, in sun zo gitta shi ba a komi, a rufe yake, sai su yi sai su shuru ijlalan lahu. Amma yanzu fa, idan 'yan mata za su wuce masallaci da yara, an yi tarbiyyansu tun a gida cewa ba a magana a duk inda masallaci yake, sai an wuce, saboda mutunta masallaci. Amma saboda tsabar rashin mutunci sai ka je ka samu 'ya'yan musulmi a harabar masallaci suke raba ƙwallo. Duk wannan fitsarin da shegantaka, duk malamai sai su ja baki, sai su shiru, a bar 'yan iska suna yadda su ga dama, da waɗanda iyayen suke ta sakacin tarbiyya, sai a ba su. Wai sai a ce wai kai malami kai ya kamata ka sako da mukamin ka, jahili ya riƙa nuna maka inda za a yi. Ai jahili makaho ne, ba inda zai kai ka sai jahannama wallahi. Jama'a, kuna fahimtar wannan da kyau ku? Allah ya kyauta. Wal wajibu alal mujtama, malam ya ce kun ga abin da yake wajibi ga al'umma, an yu'til ulama qadarahum, wallahi su baiwa malamai kimansu, wa an ya'mal bi tawjihihim, kuma su yi aiki da inda malamai suke fuskantar da su, wa nasihatihim, da yadda suke nasihantar da su, wa an ya Harisa ala zabbi anhum, sannan malamai tsayuwa ake yi ta daka wajen ba su kariya, wala adami ghaibatihim, kuma ba a gulman malamai, ba a tsegumin malamai, ba annamimantansu, domin luhumul ulama masmuma, naman malamai guba ke gare shi, duk wanda ya ci guban nan sai Allah ya lalata harkan shi. Wallahi duk mutumin da ya ɗauki ɗabi'an gulma da ɓatanci da yarfe da cin zarafin malamai, abin da ka fi so su ya ɗaiɗaici. Shi za suke cewa luhumul ulama masmuma, kakka kuskura ɗan uwana. Shi yasa duk inda malami yake da a ƙasan Hausa, za ga girman da ake bashi da darajar da ake kallon shi da ita ta musamman ce. Haka ne a waɗannan zamuna da lokuta namu ne na yau, wai malami ya zama abin zargi. Allah ya kyauta. Wa ala salamati a aradihim, da kuma ƙoƙarin kuɓutar da mutuncinsu da tsare masu ƙimansu. Falesa hunaka wahidin minhum ma'asuma, ku sani babu wani mutum ɗaya cikin malamai wanda yake ma'asumi ne. Za su iya yin kuskure, za su iya zamewa ta lalabuwa ta kifar da su, za su iya wauta da ganganci. To babu dalilin tsegumi da gulma da annamimantan malamai, duk wanda ya yi wala a ƙwaryen shi. Wa qad yaqa'ul khata Mala ya ce kuskure zai iya faruwa wa zalal da zamiyar kafa. Fa'iza wa ƙal khata aw zalal, duk lokacin da wani malami ya kuskure ko ya samu zamiya, wajaba alal ulama an yunabbiha ba'dhum ba'dha. To abin da yake wajibi ga 'yan uwan shi malamai su riƙa faɗakar da junansu bil uslubil hasan, da kyakkyawan uslubi, wa bil ibaratin tayyiba, da kuma ibara kyakkyawa, hatta ya zulal khata, har sai an kau da wancan kuskure, wa yadhharu Allahul haqqa, kuma shi Allah maɗaukin sarki ya bayyana gaskiya. Ba jahilai ke ma malamai gyara ba fa, ya kamata ku gane wannan. Kaga wani tuntirin jahili, turin daƙiƙi ma tumburin mara kunya, wa ya tsaye yana martani ga malamai, wallahi malaman nan, wallahi wallahi wallahi. Wannan kamata ya yi in hizba su ci kwikwiye shi, a je a aje shi ko ya hankali ko ya mutu a can. Wallahi malam, so da wannan rusa al'umma yake son ya yi baki ɗayanta. So da ya ɗauko al'umma mafiya daraja yana son ya kifar da su. Saboda a bakin malamai ne ake jin muradun Allah, a bakin malamai ne ake jin muradun manzon Allah. Shi yasa al'umman da ta lalace ita ce wacce take wulaƙanta malamanta. Al'umman da ta tashi rushewa ita ce malamanta ba su da aikin yi sai buɗe taro da rufe shi da addu'a. Ba su da kalma ƙwaya ɗaya da za a zo taro shi malami ya tofa. Shi yasa wani dattijan malami yake burge ni, idan aka zo taro aka ce to ya rufe taro da addu'a, wallahi sai ya yi jawabin da ya zo yi kafin ya fara addu'an. Kun fahimci wannan da kyau ku? Wallahi sai ya isar da saƙo, ya gama bayanin shi tsaf, to sannan sai ya ce a yi addu'a, Allah ya ji kan walidan walidanmu da malaman malamanmu da shehunan shehunanmu da wane ne wane ne wane ne. Mai yiwa kun gane inda na dosa. Ba wanda ya isa ya wasa da tunanin shi, gashi dattijo gashi malami. Al'umman da suka taru a wajen mafi yawancinsu kuma mabiyan shi ne. Kawai shi kenan sai a bar shi ɗan buɗewa da rufe taro da addu'a, wallahi sai ya yi jawabi. Haka ya kamata malamai su yi. Ana cewa buɗe ka rufe taro da addu'a, ka ce to kafin nan abin da suke na ɓanna ka gyara, wanda suke na kirki ka yaba, ka ba da shawarwari, ka yi umarni, ka yi hani, sannan ka ce subhanakallahumma, kowa ya watse. Jama'ar annabi, kuna fahimtar wannan ku? To wannan shi na cikin aikin ofishin malamai. Fakana tarkul amr bil ma'ruf wan nahi anil munkar sababun azimun min asbabi la'anatillah. Malamai su bar umarni da kyakkyawa wai dan jama'a ba sa so ko jama'a ba sa zuwa, wannan sababi da ke jefa mutane cikin la'antan Allah ne. Wa iqabihi aidan, da kuma saukan uquba na Allah ba dare ba rana, shi ke haifar da duk waɗannan matsalolin. In ka zauna a masallaci suka watse, ka kunna lasifika ka yi, matansu da 'ya'yansu za su ji a gida. Allah ya shiryar da mutum ɗaya ta dalilin ka ya fi a tara maka kuɗin garin nan. Ba ruwanka da sai sun zo. Ba mai zuwa wa'azi sai zaɓaɓɓe da Allah maɗaukin sarki ya zaɓo cikin al'umma. Inda za ka gane al'umma sun fi sha'awan ayyukan monita na ajinsu, da wani celebrity zai zo ko a kaɗa wata kalangu ko za a yi kalankuwa, da kuɗinsa za su biya su je batsala. Haka ne. Amma maganan Allah kyauta ake ba da ta, ba sa sha'awa. To an yi ma Allah irin wannan jafa'i, an juya mai baya, kuma ka ce wai arzikin Allah kake son ka ci. A'a, to zai bakka da 'yan uwanka ne wallahi, sai inda suka aje ka a fuskan farashi. Allah ya kyauta. Allah madaukin sarki ce lu'inal ladina kafaru min bani Isra'il, an tsine makafiran banu Isra'ila, ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, akan doran harshen Annabi Dauda Da Isa ɗan Maryama. Kaga tun zamanin Annabi Dauda ya tsine masu, zamanin Annabi Isa kafin zuwan Annabi Muhammadu ya tsine masu. Zalika bima asau. Me yasa? Saboda ɗanyen aikinsu. Kanu ya atadun wa kanu ya atadun, da kuma ƙetare haddinsu. Kanu la yatana hauna an munkarin na'am fa'aluhu. Duk ɓanna da mutane suke, suna ji suna gani, ba sa hana. Wai suna tsoron wai kar ai magana, kar ai suka, wai malami ba zai ba daidai ba. Amma da jahili da fasiki, azzalimi, macuci, karuwa, duk waɗannan suna da 'yanci su yi magana, su yi abin da suka so, daidai ne. Amma malami sai ci algata malam, ina ruwanka da kaza? Malamin ai malami shi ke da ruwa da tsaki akan komi komi. Malami da yake magana akan shiga bayi aika shi, yake da hukunce-hukuncen fitsari da jinin haila da jinin biki, yake da hukunce-hukunce dangane da jinin istihada, yake magana akan mazi, mani da fitsari. Waɗannan ba ƙazantu ba ne malami ke magana kansu? Akwai abin da ya kai shirka da kafirci, fasikanci da zalunci, son zuciya da duk miyagun al'adu ƙazanta malami ke karatu a kansu? Ba malami ne yake magana akan tauhidi da sunna, ɗa'a da biyayya akan duk waɗannan abubuwan ba? Shi malami in kana neman ɗan komi da ruwanka, to shi ne. Jama'a, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Ba ka cewa akwai wata bariya wai da ka tsallaka ta kai ha ba a kake. Allah ya kyauta. To in malamai suka biye majahilansu, suka ƙi magana akan umarni da kyakkyawa da hana mummuna, kaji abin da zai biyo baya, tsinuwa ce. Allah ce labisa ma kanu ya fa'alun. Tar da wannan aiki nasu. Kana kallon ɓanna kai shiru, wai don kawai mutane za su yi suka su ce kaza kaza. Wai yanzu malamai sun koma suna kallon yanzu mai jama'a suke so a zagi gwamnati. To yawwa, to in za a zagi gwamnati za su taru, za ka ji sautin kabbar bari ko ta ko'ina. Wannan shine aikinka? Me ya jawo ma al'umma matsala? Zo ka faɗa musu illan wannan abin, ka fitar da hanyoyin da in an bi su za a fita. Wannan shine abin da ya kamace ku, ya ku malamai. Ku daina biyi ma son zuciya da ra'ayoyin mabiya. Wallahi sai su haɗa ku fitina da mahalicinku. Abin da yake daidai kawai shine, an fahimci wannan da kyau ko? Mu ba wanda zai ɗaura ma kan ra'ayin shi kawai mai tabi. A'a, menene zo a nasi shi za mu gaya muku. Yanzu mutane suna cikin matsatsi, me ya kawo matsatsin? Ya za a fita? Ina cikin Qur'ani da sunna. Fal ya abudu rabba hazal bait. Mun gano wannan da kyau ko? Allah ya faɗi inda za a yi. In ka shekara zagin shugaban ƙasa da gwamna, me zai canza? Akwai kuma mai amfanin zagin? Suna ji ne? Kuma in sun ji dama haka aka ce ka yi. Kun gano wannan da kyau ko? Allah ya kyauta. Wa qissatu ashabu sabti ashharu min an tuzkaru fi zalika. Ƙissan mutanen nan kangararru daga cikin Yahudawa da aka hana su ranar Asabar, ai tana nan kuma shahararra ce, kowa ya santa. Mun gano wannan? Yahudawa ne suka riƙa zuwa da tsirfa iri-iri. Yau sai Kur'ani ce to kar a sake a ci kitse. Allah na kallon abin da suka fi so ne sai ce to ban da shi. Su a yi kullum kullum, amma ban da ranar Asabar. To sai Allah maɗaukin sarki ya kuma tashi jaraba su. Ranar Asabar kifaye sai su fito saman ruwa suna tsalle-tsalle su tarawa a saman ruwa, ga sunan fatsa-fatsa. Amma ranar da ba ranar Asabar ba, ko ɗan ƙale, na'am, ba ka ganin komi a kan ruwa, kawai sun ɓace ɓat. Amma ranar Asabar kuma jariri ma in zai iya miƙe hannu sai ya kamu. A'a, jarabawa ce, tarko ce. To sai aka samu ƙwararru Masana kaza shi ƙwararre masani shi ɗan wayo ne. Kun gane? Waɗannan ƙwararrun naku da ake faɗi a ce an samu wani ƙwararre, wani masani zai yi bayani. A ƙwararre ne masani wajen cin kuɗin talakawa. Ba abin da zai iya gaya maka wanda ya wuce cikin wanda yake malamai za su gaya maka cikin Kur'ani da sunna. Ya suka ce to cin daga ruwan nan a nan yana wucewa, ga kifin nan manya-manya, to ku zo ku haƙa wasu ramuka a nan a gefen inda ruwan yake, sai ku ɗan huda hanya, ga ruwa na wucewa, sai ku yi hanya cikin ɗan ramukan da kuka yi. Kaga kifi yana rawa, yana kaiwa, na koma, zai biyo inda ruwa ke gangarawa, sai su shigo nan su taru. Ranar Asabar tun safe haka za ku yi, rana na faɗi an shiga me daren Lahadi, sai ku zo ku datsa nan. Kaga dai ba ku yi su ba. Safiyar Lahadi sai ku zo sai ku kwashe kifinku da ya shigo nan. Kaga sun yi haƙe ranar Juma'a, sun yi ranar Asabar, sun yi linkin ƙaramin rami da babban kogi ranar Juma'a, sun yi ranar Asabar, sannan kuma sun datse ruwan don kifin nan kare koma can a daren Lahadi, sun yi ranar Asabar. Kaga ƙwararru masu wayo kenan. Sunan da ake ce muku an samu masana. Ƙato ya zo ya ɗaura wuyan shi da na ka taya, ya zo dinga maku surutu ba mafita. Kun fahimci wannan da kyau ku? Malamai suka yi wa'azi, wasu suka ce ina ruwanku, ku bar su, ko ɗebo da zafi bakin shi. Da Allah madaukin sarki ta ya saukar da azaba, sai ya tsirar da waɗanda suka hana ɓanna, su ne malamai. Fa'anjayna alladhina yanhauna anis su'i, waɗanda suka hana ɓannan da ake so kaɗai Allah ya tsiratar. Fa akhazna alladhina zalamu bi azabin ba'isin, su kuma mugayen da suka yi aiki da waɗanda 'yan ba ruwanmu, azaba ta same su, aka mai da wasu birai, wasu aladu. Yanzu kai a tunaninka, wa ya kamata ya zama biri a cikinsu? Masu su ba su ne ƙwararru masana masu wayo ba? Makalli biri matsiyaci yadda yake, aka mai da su. Su kuma waɗancan 'yan daskin dariɗi, su kuma suka ci mu ba mu ba za mu yi ba, amma an san mana za mu taɓa. Su kuma sai aka mai da su aladu. Ka kalli alade malam yadda yake taɓar, bai da wani tsari da kan gado. Duk abin da zai amfane shi ko zai amfani mutane ya san shi. Malam ka ga ɓanna kai mata shiru ko wala ka shiga uku, a sahunsu za a tada kai. Wannan shine qissatu ashabus sabti. Hatta kitse da Allah madaukin sarki yana iya hana Yahudawa ci, sai da suka masana ƙwararrun can suka kawo masu yadda za su. Kun san yadda ake yi? Sai su tattara kitsen, sai su narka shi, sai su je kai kasuwa su siyar. Wai ai dama an ce masa kasu ci ne, ai ba su ci ba, sun kai kasuwa sun an so kuɗin ne. Sai kuma ya sai biredi ya ci, ya je ya sai rogo da ƙuli ya ci, ya sai gari ya kwaɗe ya ci. An ƙi cin biri, an ci dala. Allah ya kyauta. Fatarkul amr bil ma'ruf wan nahyi anil munkar sababun azimin min asbabi dankil aish. Kun ga abar wa'azi, abar faɗakarwa, a daina gaya mutane abin da suke ba mai kyau ba ne, wannan na daga cikin abin da ke sabbaba kuncin rayuwa. Kun gane ko malamai? Ku fito ku gaya masu gaskiya. Za su yi suka, su yi zagi, za su gaji su bari su biyo ku. Tun ba su yadda, za su koma su yadda da abin da kuke faɗi gaskiya ne. Kun gane? Kuma ka yi don Allah. Tunanin ka samu mabiya, ka samu suna, ka samu fice, wannan ka aje shi da Allah. Wa in idamil amni, da kuma rasa zaman lafiya, kuncin rayuwa da rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Yana daga cikin matsalolin da ya faru a ƙauyukanmu, malamai ba su shiga sun yi wa'azozi da karantarwa ba.
Aka samu wancan matsalolin. Da ni na san ƙungiyoyin addini, musamman ta Izala, akwai kwamitin da'awa da ke zuwa ƙauyuka da rigagen Fulani, ana karantar da al'umma, ana ɗora su akan turba ta addini, turba ta ɗabi'a da mu'amala ta ƙwarai. Sai ya zama masu arzikin cikinmu da gwamnatoci ba sa taimaka musu ta hanyar aje a gina makarantu, masallatai, a ɗauki nauyin malamai su zauna dindindin a waɗannan garuruwa, a je a kakkafa musu bohol bohol wajen ɗiban ruwa, a kai musu sola da za su samu hasken lantarki, a kai musu injinan niƙa da na ban ruwa da sauran kayan buƙatun rayuwa na yau da kullum da za su iya zama mutanen kirki, samu sauƙi na rayuwa inda suke. Sai aka yi watsi da su, sai 'yan ta'adda suka zo suka dafe su, waɗanda ba su bi ba kuma aka watsa su. Jama'a, kuna fahimtar wannan? Da an yi abin da ya kamata tun asali, waɗanda za su yi waɗannan abubuwan ma tun barko da ba su yi ba. Kaga illan sakaci da taƙaita umarni da kyakkyawa da hana mummuna ko? Kuma yanzu ana son a koma ma daidai, sai an ƙara, sai an koma an ci gaba da wa'azi. Wallahi Allah shi kyauta. Wa wuqu'ul fitan, sannan fitintunu za su ta faruwa cikin al'umma. Wannan kami ala ibadillah, da kuma niƙima, musiba da zai riƙa saukowa daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala a kan bayi, su zama masu ɗaukan fansa a tsakaninsu. Faƙar ƙalan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, haƙiƙa annabi ya ce an rabbihi annahu amara mala'ikatihi bi azabi qarya. Wata rana ne Allah ya tura mala'iku su je su kai azaba ga wani gari. Faƙalu, sai mala'iku suka ce, ya Allah, fiha abduka salih fulan. A garin akwai ustazu akaramakallah, wani mutumin kirkin nan mai yawan ibada da kullun nan mala'iku suna kawo saƙonnin kirkin shi. Ƙala, sai ce, fa bihi fafda'u, ku fara bige shi, fa innahu lam yata'ammar wajahu fi qat, domin shi baya wa'azi, shi ibada yake, baya karantarwa, ibada yake. Ɓannan da ake yi bai taɓa murtake fuska da nuna damuwa danni ba ko so ɗaya. Yana kallon ɓanna ana yi kawai kawai da kai, babu ruwan shi. Shi sa muka yi kira muka ce lallai sai an ƙarfafa aikin Hizba a ko'ina, musamman a jihar Kaduna. Kun ga sauƙi da sassauci da muke tsammanin mutanen Kano suke samu, wallahi bai rasa nasaba da aikin Hizba. Jama'a, a fito a ce ga wata hukuma da gwamnati ke mara mata baya, ta tsaye tana faɗa da batsala, kuma aikin ana ganin shi a aikace. Maɓannatan suna tsoro, don maɓannaci a Kano ya fi jin tsoron Hizba sama da sauran jami'an tsaron, don waɗancan za a iya daidaitawa da su, amma waɗannan dakarun Allah ne. Shi yasa don wasu tsinannu sun fito suna sharri, suna ƙage, suna yarfe da cin mutunci ga waɗannan dakarun Allah, kada kunnunku ya sauri wannan shirman. Mun gano wannan da kyau ko? Wai mazinaciya ce, 'yar maɗugo, 'yar luwaɗi, wai za ta zo da ce wai ɗan Hizba ya taɓa mata nono. Kaji wacce take zina. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Wai wacce take maɗugo ne wai za ta ce wai an mata kaza. Shi wancan ɗin fa. Jama'a, kuna gane wannan? Kuma waye zo da shaidan? Ita fasika. Dama ana karɓan shaidan fasiki ne? In ja'akum fasiqun bi naba'in me wata bayyana. Fasiki ne zai faɗi magana? Kuma wanda aka je ana shi ɓanna sai ya samu dama zai yi shuru. Shi yasa Wanda daga cikin mawaƙan ƙasan Hausa na daure ya ce, kaga karuwa, hana ta leƙa wurin matanka. Ya ce me? Don katte masa zancen banza. Ita karuwa duk zancenta zance ne na banza, na ɓatanci. To ka hana ta hudda da kowa naka. Jama'a, kuna fahimtar wannan? Allah shi kiyaye. To sai ce ai wannan ibadan kawai yake yi, ko ya nuna damuwan ɓannan da ake ma bai taɓa yi ba. Saboda haka in kun je ko da shi za ku fara aikin ko. Bayyana nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama anna Allah yanzilu azabahu ala ba'd ibadihi. Ai Allah yakan saukar da azaban shi ga wasu ɓangare na bayin shi. Faƙalar Aisha, da Aisha ta ji wannan, Allah ya ƙara mata yarda da mahaifinta, ta ce, anuhuliku wa fina salihu ya Rasulallah, yin sai Allah ya hallaka mu cikinmu duk da mutanen kirkin nan? Faƙalar na'am. Annabi ce haka na faruwa idza kathura al-khabatha, in ɓanna ta yawa. Yanzu aka san na ɓanna ba ta yawa ba? Ka gaya man ɓannan da ba jagororinta, ka gaya man. Yanzu haso suke a buɗe masu ƙofan ɓanna su yi ta da lasisi. Mun gano wannan? A bar ɓanna ta tafiya? A ba zai yiwu ba. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya ce, mathalul mudhinu fi hududillah wal waqi'u fiha mithlu qaumin istahamu safina fasara ba'dhum fi asfaliha wa sara ba'dhum fi alaha. Nabi ya ce misalin waɗanda suka kama ɓanna rigirigi da 'yan ba ruwanmu, kamar misalin wanda suka hau jirgin ruwa ne, jirgin ruwan mai ƙasa da sama. Fa kana alladhi fi asfaliha yamurruna bil ma'i ala alladhi fi alaha. Na ƙasa in za su ɗibi ruwa sai sun hau sama sannan su zira guga su ɗibo. Kun gano wannan? Su sauko. Sai suka ce wannan abin yana ba su wahala, abubuwan nan kai ai ba zai yiwu ba. To sai suka kira mitin, sai suka ce don kar mu riƙa cutar da 'yan uwanmu, me zai hana ba za mu ɗan huda rijiya daga inda muke ba, mu riƙa kawai zura guga daga ƙasa muna ɗibowa. Kaga ba za mu wahala wajen hawa ba, su kuma ba za mu takura masu wajen bi ta wajen su kullum ba. In na saman nan suka ba su suka huda jirgin ruwan nan don su ɗibi ruwa, me zai faru? Za su hallaka baki ɗaya. To malamai in suka yi shiru suka kyala al'umma da ɓanna, za a waye gari mai al'umma za su hallaka, su ma malaman a hallaka su. Ku gara ku haƙura da suka da zagin waɗannan fitsararrun, ku haƙura ku gaya masu maganan Allah. Mun gano wannan da kyau ku? Shi yasa Ibn Hajarin ya ce hukuban Allah maɗaukin sarki ta tabbata ga duk mutanen da suka bar umarni da kyakkyawa, bala'in da za su shiga yafi na kowanne. Falihaza kana lizaman ala du'ati ila Allah an yastash'iru azmil mas'uliyya. Dole ne malamai su ji cewa akwai girman haƙƙi a kansu na hana ɓanna, domin su ne autadul mujtama, su ne ginshiƙan tabbatuwan al'umma. Bihim yuthbitul mujtama, da malamai ne al'umma ke tabbata. Wa yantashir amni, kuma zaman lafiya yake yaɗuwa ko'ina. Sannan wa ragdul aishi, kuma ake samun daɗaɗɗen rayuwa. Saboda kowa za a ce bar ɓanna kama daidai. Mun fahimci wannan da kyau ku? Ka bi Allah, ka bar saba mashi, yi ma iyaye biyayya, ka kauce ma aza, kyautata maƙocinka, tarbiyyan 'ya'yanka, kyautata ma iyalai da abubuwa na kirki. Duk malamai ne suke hana sata da fashi da kisan kai da abubuwan da shari'a ta hana na zalunci da cuta da shirka da bida'a, kama sunna da tauhidi da da'a. Wannan ayyukan malamai ne. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Shi yasa muddin malamai suna aikinsu, to duk waɗannan abubuwan za ga babu su. Amma in waɗanda suke fasikai suka zo suka yi ma malamai barazana, Ko malamai suka biyi masu, aka ci gaba da yadda ake yi, malamai suka ja baki suka yi shoro kawai suka biya rima ko, to Allah ya kai mu anjima za ku ji abin da malam mai Sunan wal Mubtadi'at ya faɗa dangane da malaman al'umma in suka yi shuru, annana tafiya suke gum, ba su hana ba, abin da zai faru ga malaman da kuma ita kanta al'ummar. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.